Ana ci gaba da ɗauki ba daɗi a kan iyakar Taiwan da Cambodia da ake takaddama a kai, sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasashen maƙwabta sun amince su dakatar da artabun. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Firaministan Thailand Anutin Charnvirakul ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ɗaukar matakin soji har sai ta ji babu wani sauran wata barazana ga yankinta ko kuma al'ummarta. Tun da farko, ma'aikatar tsaron Cambodia ta ce jiragen saman ƙasar Thailand sun yi ruwan bama-bamai a gine-ginen otal da wata gada. A gefe guda kuma ƙasar Thailand ta ce fararen hula da dama ne suka jikkata sakamakon harin makamin roka da Cambodia ta kai mata. Rahotanni sun bayyana cewa akalla mutane 20 ne ake fargaban sun mutu tare da raba dubban mutane da muhallansu cikin kwanaki 6 da aka kwashe ana gwabza artabun.